Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar ƙungiyar tarayyar Turai ta yi wa ƙasar Ukraine ta yin haɗin gwiwa a ɓangaren ma'adinan a daidai lokacin da Donald Trump ke ƙwallafa ido kan albarkatun ƙasar. Shugabar kwankwariyar Siriya Ahmad Al-Shara ya ƙaddamar da wani taron tattaunawa na musamman da ke da nufin haɗa kan 'yan ƙasar bayan haɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. A Najeriya, ɓangaren da ke ikirarin cewa su ne halastattun shugabannin jam'iyyar NNPP a jihar Kano sun yi watsi da matakin dakatarwar da ɓangaren Kwankwasiya suka yi wa wasu 'yan majalisar tarayya huɗu a jiya Litinin.
Ni ne shugabanta, ni Sanata Mas'ud El Jibrin Dogwa. Saboda haka babu wani abin da za a aiwatar wadda ni ban sani ba sannan ka ce ya zauna, bai zauna ba. Wannan wasan yara ne.
A jamhuriyar Nijar, ma'aikatar kasuwanci ta sanar da farashin aikin hajjin shekara ta 2025 wanda ya bambanta da farashin da aka biya a shekarar da ta gabata. Kuma haka na zuwa ne duk da cewa akwai ɗan cece kuce akan aikin jigilar alhazan ƙasar.
A ƙa'idance, a shar'ance, waɗanda suka cancanta su yi jigilar mahajjatan ƙasarmu ta Nijar, kamfani guda uku. Bayan wata 4 da aka zamana aka tantance, wai yanzu ake son a kawo wani gurɓaci cikin waga tahiyai.
Tun muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi wa Ukraine tayin haɗin gwiwa don samun nasarar cin gajiyar ma'adanan da take da shi. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Trump ke matsawa Ukraine ɗin kan ƙulla yarjejeniya makamanciyar wannan.
The European Commissioner for Industrial Strategy proposed a deal.
Wakilin BBC ce kwamishinan Tarayyar Turai kan dabarun haɓaka masana'antu ya yi tayin wannan yarjejeniya yayin da yake wata ziyara a Kiev mai alaƙa da cika shekaru 3 da fara yaƙin ƙasar da Rasha, inda ya ce yarjejeniyar za ta kasance wadda kowane ɓangare zai amfana, ya kuma ƙara da cewa EU ba za ta taɓa ƙulla yarjejeniyar da ba kowane ɓangare zai mora ba. Shugaba Trump ɗin dai ya jima yana neman kaiwa ga manyan albarkatun Ukraine, inda yake ganin yin hakan kamar biyan bashi ne ga irin taimakon da Amurka ta bai wa Ukraine ɗin. Ƙididdigar baya-bayan nan da aka yi akan yadda za a sake gina Ukraine bayan yaƙin da ƙasar ta fuskanta ta nuna cewa za a kashe fiye da dala biliyan 500. Abin da nuna an samu ƙarin kashi 7 cikin 100 akan ƙididdigar da aka yi shekara guda da ta wuce, inda aka shirya kashe wuraren da suka fi lalacewa kuɗi mafi tsoka, kamar ɓangaren gidaje da makamashi da kuma ilimi. Prime Ministan ƙasar Denis Shmyhal ya ce sake gina ƙasar zai zamo wata babbar dama ga kamfanonin nahiyar Turai da kuma haɗin kan nahiyar. Shugabar ƙungiyar Siriya Ahmad Al-Sharahi ya buɗe wani taron tattaunawa da nufin haɗa kan ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Assad. To amma akwai wasu jam'iyyu a yankin Kurɗawa da ke ƙasar da suka yi ƙorafin cewa ba a ba wa tsiraru ƙabilu dama da ta dace ko kuma wakilci. Wani jami'i daga ɗaya daga cikin jam'iyyun Kurɗawa mai suna Salih Islam ya shaidawa a BBC cewa ba a gayyace su tattaunawar ba, kuma suna ganin an yi hakan ne saboda sun yarda da su dimokuraɗiyya. A yayin buɗe taron, shugaba Al-Shara ya yi alkawarin kafa kwamitin da zai duba tare da gano waɗanda ke da hannu wajen cin zalin al'ummar Siriya.
عملنا خلال الشهرين الماضيين على ملاحقة مرتكبي
Ya ce fiye da watanni 2 kenan muna aiki tukuru don gano waɗanda suka aikata cin zali akan Siriyawa. Don haka za mu kafa kwamiti na musamman da zai gano su a kuma hukunta su daidai da laifukan da suka aikata. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ta ce ta fara bincike akan irin laifukan da aka aikata a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Babban mai shigar da ƙara a kotun Karim Khan, wanda yanzu haka ke Kinshasa, ya ce ofishinsa ya damu ƙwarai da irin rikicin da ke faruwa a yankin. Bayan shafa makonni ana gwabzawa, lamarin da ya sanadin mutuwar dubban mutane da kuma raba wasu mutanen 500 wato 500,000 da muhallansu. 'Yan tawa M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace ikon manyan birane biyu a yankin. Nan gaba ne Mr. Khan zai gana da wakilan gwamnatin ƙasar da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da waɗanda rikicin ya shafa da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama a ziyarar da ya kai ƙasar ta kwanaki 2. Mr. Khan ya ce duk wanda aka samu ya taka doka to shari'a za ta hau kansa.
We know the situation, particularly in the east, is acute.
Ya ce mun riga mun san irin halin da ake ciki musamman a gabashin ƙasar, ɗaruruwan mutane aka rawaito sun rasa ransu sannan an ji wa dubbai rauni.
Dole mai isar da saƙo duk da sako kan duk wanda aka samu da aikata laifi, to dole a bincike shi. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta zargi ƙawayen sojojin Sudan da kashe mutum 26, ciki har da wani yaro, a wani hari da suka kai ƙauye, wato wani ƙauye a jihar Jazira. Ƙungiyar ta ce irin waɗannan sojojin sun kai hare-haren gayya kan fararen hula a yankin Taiba a farkon watan Janairun shekarar da muke ciki. Ana dai gwabza sosai tsakanin sojojin ƙasar da kuma 'yan ƙungiyar RSF a baya-bayan nan. Sojojin ƙasar sun ƙwace iko babban birnin jihar Jazira, wato Wad Madani, a makon da ya wuce bayan ya shafe shekara guda a hannun ƙungiyar ta RSF. Ana da zargin ɓangarorin biyu da aikata kisan kiyashi a kan fararen hula. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Na gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Ukraine, inda ƙungiyar tarayyar Turai ta yi wa ƙasar ta yin haɗin gwiwa don samun nasarar cin gajiyar ma'adanan da take da shi. Wannan tayin da yana zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke matsawa Kiev kan kulla wata yarjejeniya makamanciyar wannan da ƙasarsa. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana.
Albarkatun ƙasar da Ukraine ke da, kamar sinadaran titanium da graphite da kuma lithium, na ci gaba da jan hankali. Kwamishinan Tarayyar Turai kan dabarun haɓaka masana'antu ya yi tayin wata yarjejeniya yayin da yake wata ziyara a Kyiv mai alaƙa da cika shekaru 3 da fara yaƙin ƙasar da Rasha. Stéphane Séjourné ya ce yarjejeniyar za ta kasance wadda kowane ɓangare zai more, inda ya ƙara da cewa EU ba za ta taɓa ƙulla yarjejeniyar da ba kowane ɓangare zai mora ba. Wannan dai ya sha bamban da tayin da Washington ta yi wa Ukraine. Shugaba Trump ya buƙaci ƙulla yarjejeniyoyi iri-iri da Ukraine ɗin, waɗanda yake gani a zaman wata dama ta fanshe kuɗaɗen da Amurka ta yi ba Ukraine a baya. Kawo yanzu dai shugaba Zelensky bai bayar da kai ga tayin na Amurka ba, to amma dai har yanzu yana son ci gaba da ɗasawa da ita. Wata majiya a tarayyar Turai ta shaida wa BBC cewa ba sun yi tayin ne domin yin gasa da na Amurka ba, kawai EU na neman yadda za ta ƙara jawo Ukraine a jiki ne domin ƙara share mata hanyar shiga ƙungiyar. Wannan dai na zuwa ne yayin da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da wani ƙuduri da ke kiran a kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine, amma wanda bai soki Rasha kan kutsen da ta yi a Ukraine ɗin ba. Faransa da Burtaniya dai sun ƙaurace jefa ƙuri'a kan ƙudurin bayan Amurka da Rasha sun hau kujerar naƙi ga buƙatar su ta neman a sauya kalaman da ke cikin ƙudurin domin a saka yin Allah wadai da Rasha a ciki. Norm Eisen, wani tsohon jakadan Amurka a Jamhuriyar Czech, kana lauya na musamman ga fadar White House a lokacin gwamnatin Obama, ya shaida wa BBC cewa manufar gwamnatin Trump kan yaƙin Rasha da Ukraine za ta aike da wani sako da bai dace ba ga duniya.
The Trump administration's policy towards Ukraine represents a reversal.
Ya ce manufar gwamnatin Trump kan Ukraine ta nuna akasin abin da aka san Amurka da shi na kare abokan ƙawancinta, kuma wannan abin kunya ne. Yin watsi da ƙawar Amurka da ke nuna turjiya ga mamayar Putin na aikewa da saƙon da bai kamata ba ga duniya, kuma ina fatan 'yan majalisar jam'iyyar Republican ta Trump da ma sauran al'ummar Amurka za su nuna masa cewa abin da yake yi ba abu ne da za a yarda da shi ba.
People will let him know that what he's doing is not acceptable.
Tuni dai da wani kwamitin majalisar dokokin Amurka da ya ƙunshi wakilai daga manyan jam'iyyun ƙasar biyu ya soki wannan matakin da Amurka ta ɗauka, kuma ya kira ga gwamnatin Trump da ta marawa Ukraine baya.
Da kai da Haruna Shehu Tangaza da wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda mai baiwa gwamnatin ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya mayar da martani kan zargin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi cewa yana masa bita da kulli domin cin burinsa na neman shugabancin ƙasar a shekara ta 2031. Malam Nuhu Ribadu dai ya ce baya da lokacin jayayya da tsohon abokin nasa, domin babban aikin da ke gabansa shine tabbatar da nasarar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Malam Nuhu Ribadu ya yi martanin ne a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, inda yake cewa babu gaskiya a zargin cewa yana maƙarƙashiya domin tozarta tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. A wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin Arise a Najeriya, El Rufa'i ya yi zargin cewa Ribadu yana jagorantar wata haɗakar siyasa da nufin hana duk wani ɗan arewa motsi domin cimma manufar mai baiwa shugaban Najeriya shawara akan tsaro ta yin takara a shekara ta 2031. Malam El Rufa'i Ya yi zargin cewa Ribadu na amfani da hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC wajen cimma manufarsa.
This project of destroying Nasir El-Rufai is Nuhu Ribadu's conception.
Wannan shiri na ɓata Nasir El-Rufa'i abu ne da Nuhu Ribadu ya tsara. Shi ne ya ƙirƙiro shirin kuma yake aiwatar da shi. Yana aiki tare da Uba Sani domin zartar da wannan shiri. Amma kawo yanzu babu wata alamar cewa za su yi nasara domin ba su iya gano komai ba. A taƙaice ma, cikin makonni 2 da suka gabata sun bullo da wata dabara ta gayyatar jama'ar gari da wasu da muka yi aiki tare. Suna ce musu ku goga wa Nasir El-Rufa'i kashin kaza, za mu wanke ku daga matsalolinku. Abin da ICPC ta zama kenan.
This is what the ICPC has become.
A nasa martanin, Malam Nuhu Ribadu ya musanta zargin, yana mai jaddada cewa yana da babban aikin da ke gabansa, domin haka baya da lokacin ɓatawa akan dambarwar siyasa da za ta ɗauke hankalinsa daga aikin nasa. Ya bayyana cewa ba don gudun kada a ɗauka cewa akwai gaskiya a wannan zargi ba, to da ko martani ba zai mayar wa tsohon gwamnan jihar Kaduna ba. Dangane da takarar shugaban ƙasa a 2031 kuwa, Malam Nuhu Ribadu ya ce bai taɓa tattauna batun yin takarar shugaban ƙasa da wani ba, domin haka zargi ne kawai. Amma tsohon gwamnan jihar Kaduna ya jajirce akan wannan batu tare da jaddada cewa a yanzu an riga an yi walƙiya kuma ba gudu ba ja da baya.
Somebody wants to destroy my reputation. Why? Nuhu Ribadu wants to be president in 2031.
Wani na son ɓata mana suna, saboda me? Nuhu Ribadu na son zama shugaban ƙasa a 2031, kuma ya sha alwashin kawar da duk wani ɗan arewa da yake ganin zai kawo masa tangarɗa. Kuma a yanzu da muka gano cewa abin duk maƙarƙashiya ce, za mu fara mayar da martani.
We are going to start fighting back.
Shi dai Nuhu Ribadu ya hakikance cewa ba zai shiga cacar baka da tsohon abokin nasa ba, yana mai cewa ko a baya ya sha kawar da kai daga irin waɗannan kalamai, kuma a yanzu babu abin da ya sauya. Irin wannan suka da mayar da martani dai abu ne da aka saba da shi a siyasar Najeriya, kuma da dama an fi ganin haka ne gabanin buga gangar neman takara a mataki daban-daban. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda a jihar Kano ɓangaren da ke ikirarin cewa su ne halastattun shugabannin jam'iyyar NNPP a jihar sun yi watsi da matakin dakatarwar da jam'iyyar, wato ɓangaren Kwankwasiya, suka yi wa wasu 'yan majalisar na tarayya guda huɗu a jiya. Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa ya ce babu wanda aka dakatar daga jam'iyyar NNPP a Kano face Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda uwar jam'iyyar ce ta ɗauki wannan mataki. Ga ƙarin bayani da yawa Zaharaddin Lawan.
Dungura, tsohon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, ya fito ta kafafen labarai ya ce ya kori su Sanata Kawu, ya kori Turakin Rano Honorable Kabiru Alhassan, ya kori Honorable Ali Madakin Gini daga Dala, ya kori Abdullahi Sani Rogo daga Rogo da Ƙaraye. Sai ji kamar wato wata almara ce, mafarki da ranar Allah Ta'ala.
Amma me yasa?
Ah, shi shugaba ne? Shi ba shugaba ba ne. Shi watakila shugaba ne na ƙungiyar Kwankwasiya na jihar Kano. Amma idan kana neman shugaba na jam'iyyar NNPP mai rijista, wadda take da rijista a INEC, wadda take da hukunci na kotu, wadda ta baiwa Sanata Masa'udu takarda aka zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyyar a jihar Kano, to ni ne shugabanta, ni Sanata Masa'udu El Jibrin Doguwa. Saboda haka babu wani abin da za a aiwatar wadda ni ban sani ba sannan ka ce ya zauna. Bai zauna ba, wannan wasan yara ne.
To amma kuma gashi sun ɗauki wannan hukunci duk da kuna ikirarin cewa ba su ne shugabanni ba, har ma sun kawo dalilansu na cewa su ne musu zagon ƙasa kuma sun yi gudanar da taruka a Abuja.
To na farko, idan ka ce sun gudanar da tarurruka a Abuja, wani taron? Ai bi taron Kwankwasiya suka je suka yi, ba taron jam'iyyar NNPP ba, domin su suwaye za su je su kira taron NNPP a Abuja? Sannan akwai waɗansu mutane wadda shi kanshi kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya ajiye gefe ɗaya, bai kamata a hore su ba. Su ne daga lokacin da aka zaɓe ka ɗan majalisar dattawa, sanata kenan, da ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin wannan jam'iyyar tamu ta NNPP, to babu wani organ na ƙasa, ko daga mazaɓa, ko daga ƙaramar hukuma, ko daga jiha, da za su ladabtar da kai. Organ ɗin da aka baiwa dama ladabtar da irin waɗannan mutanen su ne NEC. NEC idan sun ladabtar da su, to kuma za su kai convention domin ta ratify, kamar yadda Ta tabbatar da abin da suka yi.
A tabbatar.
Kamar yadda kafin ni na zo a matsayina na shugaban jam'iyyar na NNPP, ai an kori su Kwankwaso. Da ake so a tabbatar da wannan korar ta Kwankwaso.
Da kuma dakatar da Abba Kabir Yusuf, sai da aka tafi convention wadda aka yi shi a baya bayan da Lagos, ya je tabbatar da cewar an kore saboda me? Saboda matsayinsu. Saboda haka mu a wajenmu zuwa yanzu da Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, Kwankwaso jam'iyya ta ce ta kore shi, Abba Kabir Yusuf jam'iyya ta ce ta dakatar da shi, ta ba shi waɗansu 'yan watanni su ga da cewar shin zai dawo i canza ko ba zai canza ba. To wataƙila idan ya canza, jam'iyya ita ta san me za ta yi, idan bai canza ba, ita kuma ta san wani irin mataki za ta ɗauka.
Canjawa kamar yaya, daga ina zuwa ina, ko me ake nufi da canjawa?
Shi ita jam'iyya kana rufe ƙofar sulhu ne? Ita jam'iyya kana rufe ƙofar da mutane za su zo ne su haɗu cewar ba zan iya ni kaɗai ba, sai na neme ka ko sai na nemi ne? Saboda haka wannan abubuwan da na faɗa maka shine ake kyautata zato watakila nan gaba a samu wata 'yar kafar da za a tsaya a kalli abin bisa tafarkin basira, ba wai a tafarkin da za a je a ɗauko 'yan aika-aika su zo su dinga aika-aika ba.
Amma wani zai mamaki ganin cewa su fa suna da gwamna, kuma jam'iyyar nan sun mata hidima, wasu ma daga cikin ku da kuke cewa ku kuke da jam'iyyar su ne suka kawo ku cikin jam'iyyar, amma kuma yanzu gashi kuna ta jayayya cewa ku ne halastattun shugabanni.
Babu wanda ice da kai idan ka shigo cikin jam'iyya daga baya ba za ka iya zama komai ba. Shi Kwankwason ba daga baya ya shigo ba, ya zo yi mata takarar shugabancin ƙasa. An fa zaɓi Abba a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ne mai alamar kwando da kayan marmari a kai. Su daina ruɗe kan mutane.
Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. To yanzu ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu je ƙasar Kamaru, inda 'yan bindiga suka harbe aƙalla mutum shida a lardin arewa maso yammacin ƙasar. Amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar ta sanar da farashin aikin hajji na shekara ta 2025 ga maniyatan akan sefa miliyan 3 da jikka 146 da kuma 'yan kai. Wannan farashin da ya nuna cewa an samu ragin kusan sefa jikka 104 idan aka kwatanta da na shekarar 2024. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Bayan kwashe kusan makonni 2 ana tattaunawa tsakanin ma'aikatar ministan kasuwanci, hukumar shirya aikin hajji da umara ta KOHO, kamfanonin hajji da umara, ƙungiyoyin farar hula da sauran ma'aikatu da ke da ruwa da tsaki a harkar ne. Da ƙarshe aka sanar da farashin na hajjin bana, kamar yadda mashawarci a ma'aikatar ministan kasuwanci na Yusa Djimrao yake cewa.
Lalle yadda kuka gayi, kuɗin hajji na bana ya kama 3,146,000 da dala 30 ba tamma ɗaya. Shi a kuɗin hajji na bana, saboda bara ma miliyan 3 yake da jika 250 da dala 64 da tamma biyu. Kenan bana an samu ragowan kusan jika 104 har da wani 'yan kai bisa. Wannan dama ce mun ka ba da ne ya kasance an yi hajji mai sauƙi, saboda mun san cikin halin da mutanen mu suke.
To komi masu kamfanonin shirya aikin hajji da umara ke cewa game da wannan farashin? Alhaji Hassan Mani, mataimakin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta masu kamfanonin aikin hajji da umara ANAP, ya bayyana ra'ayin shi kamar haka.
To lalle alhamdulillahi an samu ragowa ta jikka 104, sai mu ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muna kira ga babban murya ga duka maniyyata da a ƙoƙarta, daman akasari mutane suna jira a ƙaddamar da farashin don su samu su kammala yunƙurin da suka yi na farko. To sai mu fata Allah Ubangiji ya sa mu yi aikin hajji cikin ƙoshin lahiya, mu je lahiya kuma mu dawo lahiya.
Sheikh Abbas Ibrahim, shugaban kamfanin Sauki Voyage, ya yaba da yadda ya ce a wannan shekara farashin hajjin Nijar na ƙasa da na sauran ƙasashe.
Idan kun saurari sauran ƙasashe makwabta, za ku ga cewa kuɗaɗen aikin hajji sun hi namu na ƙasar Nijar yawa, musamman a nan makwabta ma ba sai ka je nesa ba. Kenan sai mu ce gaskiya ba mu yi zaton cewa za a samu wannan ragowa ba. Muna fatar cewa a samu ragowa fiye da haka, amma kuma ga daidai abin da Allah ya kaddara.
Sai dai kuma game da batun jigilar alhazan, wata takaddama ce ke neman kunno kai kan yadda ƙasar ta Saudiya ke neman tilastawa hukumomin aikin hajji amfani da kamfanonin jiragen ta, kamar yadda Hassan Mani ya koka da shi yana cewa.
A ƙa'idance, a shar'ance, waɗanda suka cancanta su yi jigilar mahajjatan ƙasarmu ta Nijar.
Kamfani guda uku, cewa akwai kamfani na Fly Oya wanda ya zo na farko, akwai kamfani na Afirkiya wanda ya zo na biyu, sannan akwai kamfani na Fly Adil wanda yake ƙarƙashin Niger Airlines da ya zo na uku. Bayan wata 4 da aka zamana aka tantance, wai yanzu ake son a kawo wani gurɓaci cikin waga tahiyai.
Tun a ranar 14 ga watan Janairun wannan shekara ne Kwamishinan Hajji da Umara Koho na Nijar Sheikh Ben Sala da Ministan Hajji na Saudiyya suka rattaba hannu kan yarjejeniyar aikin hajji na shekara ta 2025 a Jidda. An fara rajistar maniyyatan aikin hajji na bana Nijar tun a ranar 31 ga watan Oktoban 2024. Saudiyya ta baiwa Nijar kason mahajjata 15,891.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To daga jamhuriyar Nijar sai mu nufi ƙasar Kamaru, inda rahotanni ke cewa wasu mutane da ba a tabbatar da ko su waye ba sanye da kakin soji sun harbe aƙalla mutum shida a garin Pinyin da ke lardin arewa maso yamma, ɗaya daga cikin yankuna biyu da suka kasance a ƙarƙashin renon Ingila. Har yanzu dai jama'a na cigaba da fama da matsalar rashin tsaro a wannan yankin wanda ya fara tun shekara ta 2017, duk kuma da ikirarin da hukumomi ke yi na cewa suna ɗaukar matakan shawo kan lamarin. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Rahotanni da dama sun tabbatar da kutsen da wasu mutane sanye da kayan sarki suka yi cikin garin Pinyin da ke karamar hukumar Santa a lardin arewa maso yamma, ɗaya daga cikin yankuna biyu da suka kasance ƙarƙashin renon Ingila. Kutsen da waɗannan mutane suka yi a cikin anguwar Mamben ya bar baya da ƙura, inda aka ambato cewa sun harbi mutane aƙalla shida kai tsaye ba tare da wani kace na ce ba. An ga ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ɗaure da guru a ƙugun shi, a yayin da kuma sauran na sanye da kayansu na al'ada da silfas a ƙafafuwansu. Wata majiya ta ƙara da cewa waɗannan maharan sun danna kai tsaye ne har cikin wata mashaya da ke anguwar Mamben, suka fito da mutanen, sa'an nan suka harbe su. Ana zargin cewa kuma wannan kisar ɗaukan fansa ne da aka yi musu a dalilin cewa a baya-bayan nan ne mazauna garin Pinyin suka kama tare da kashe wasu da ake zargi cewa mayaƙan 'yan aware ne, kuma suka sha alwashin magance ta'asar da masu haddasa rikici a garinsu suke yi. Wata majiyar tsaro ta ce mayaƙan 'yan awaren sun fara kai farmaki ne a yankin tun shekara ta 2017. Hakan ya kai ga a kwanakin baya mazauna garin Pinyin suka nemi ficewa daga muhallin nasu sakamakon yadda ake yin garkuwa da mutane kuma ana neman kuɗin fansa. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga batun rashin tsaro a jamhuriyar Kamaru sai mu je ga batun tsaron shi ma dai amma a Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar ke bayyana cewa 'yan bindiga sun kai wasu sabbin hare-hare da dama tare da yin awon gaba da mata da yara ƙanana a yankin Bukuyum. Zuwa yanzu dai jama'a da al'ummomi da dama na garuruwa sama da 10 da ke yankin sun yi hijira daga ƙauyukan nasu. Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shi dai wannan hari na ƙauyen garin Kairu an kai shi ne daga daren jiya zuwa safiyar yau. Wani mazaunin garin da na tuntuɓa bayan sun fito daga zana'izar waɗanda suka rasa rayukansu a cikin lamarin ya mini ƙarin bayani, duk da cewa bai amince ba in faɗi sunan shi.
Yau aka kai shi wayewar sahiyar wannan Talata. An kashe mana mutum uku don ba mu daɗe da ƙara jana'iza ba. An ɗauki amarya don gidan sun zo ne amarya wadda aka sa lalle ana bakwai. Akwai wanda an halba a hannu ya samu treatment, amma yanzu yana nan asibiti yana karɓan magani. Sannan kuma akwai yarinyar da yau kwananta 11 da dawowa hannunsu tun lokacin girbin dawa aka ɗauke ta da wata 3 tana hannunsu, ko yau kwana 11 da Allah ya kuɓutar da ita saboda talauci gidansu babu kuɗin da za a karɓo ta wallahi. Aka bar su can, Allah ya kuɓutar da su shekaran jiya suka dawo yau kwana 11 kuma an ƙara ɗauka da ita yau.
A taƙaice mutane nawa suka ɗauka?
Yanzu abin da muke da su can mutane tara a hannunsu. Akwai mace kwara huɗu, akwai namiji kwara biyar, akwai uba da ɗan ɗan shi, sannan akwai ƙanan matar shi.
To zuwa yanzu wane hali ake ciki a wannan gari?
Suna nan muna ta zaman ɗarɗar saboda mutanenmu wasu suna nan tun daga yanzu da daren zuwa yau safiya sun yi gudu zuwa garin Maga na jihar Kebbi, wasu sun yi ɗaki takwas na Zamfara, wasu sun yi Zuru, wasu sun yi Riɓa saboda jin tsoro, kuma mun koka ma hukuma dai abubuwan ba wanda ya kawo mana jaje.
Daga bisani kafin kai wannan hari, 'yan bindigar sun kai wasu hare-hare da dama.
Hadda garin Kisami, kamar yadda wannan yankin ke cewa.
An kai hari garin Kisami yau kwana 3, sun ɗauki mace 40, don mata da 'ya'ya na suka ɗauka, namiji biyu ɗaya ne, mace 40, su 42 ke hannunsu. Ba abin da ya wakan don tsakanin mu da Kisami da nan bai kilomita 8 ba. Hukun local government duka muke. Sannan an kai hari Gana kwana 2 kamin na Kisami, can ma sun ɗauki mutane mutum bakwai, suna hannunsu yanzu haka. Sun kai hari garin Kyaram, wasu manoma suna saran gona, yanzu ana ɗan gyaran gonaki don tunkara aikin noma, sun ɗauki mutum uku, sun halbi ɗaya amma bai rasu ba, shi ma yana asibiti.
A ƙarshe dai wannan mazaunin yankin ya yi kira kamar haka game da lamarin da suke ciki a wa'annan garuruwa nasu.
Ina kira don Allah ga gwamnatinmu ta Bukkuyum Local Government, da mai girma ciyama da ɗan majalisa namu da senator, muna da House of Rep, don Allah a yi muna kira ga Operation Fansan Yamma. Daji na nan gandu gabanmu da gabas, ana ce mai dajin gando. Don Allah, dabar da a ciki ta yi ƙarhin daba 100. Don za a iya ɗaukar muku mutane, ku tai wannan dabar a ce ba nan ba, ku tai wannan dabar a ce ba nan ba. Don Allah a taimaka mana dajin nan. To duk ba a fasa shi ba fa, mu garuruwan mu tun da gari yanzu ya kai 16 waɗanda ba kowa ciki.
To sai dai duk ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren hukumar na jihar ta Zamfara, tun daga jami'an tsaro na 'yan sanda, hukumomi a matakin jiha da kuma a ƙaramar hukumar mulki ta Bukuyum. Har zuwa lokacin da nake kammala wannan rahoto ba mu samu ji daga ɓangaren su ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Masu rajin kare muhalli na ƙara nuna fargaba game da raguwar yawan ungulu a faɗin Afirka. Ƙungiyar BirdLife International ta ce bakwai daga cikin nau'in ungulu 11 da ke nahiyar na fuskantar haɗarin ɓacewa, inda adadinsu ya ragu da kashi 80 cikin 100 a cikin shekaru 50 da suka gabata. Masu bincike dai sun danganta raguwar tsuntsayen da gurɓacewar muhalli da mutuwa sakamakon wutar lantarki da haramtacciyar safararsu da ake yi, musamman a kudancin Afirka. Ungulu dai na taka muhimmiyar rawa wajen kare muhalli ta hanyar cin mushe wanda ke taimakawa wajen takaita yaduwar cututtuka. Ga fasar rahoton Richard Kagoe.
Ba kasafai ake ganin angulu ba a wannan lokacin saboda sun kusa karewa, musamman yadda ake ta basu guba suna ci suna mutuwa. Kusan kashi 60 cikin 100 na angulun da suka mutu an saka musu guba ne a cikin abinci. Masu rajin kare namun daji sun ce manoma na saka guba a gawawwakin dabbobi domin kare gonakinsu daga masu ƙoƙarin yi musu barna. A yankin kudancin Afirka lamarin ya fi kamari, inda a shekara ta 2019 fiye da angulu 500 ne suka mutu a ƙasar Botswana bayan sun ci guba. Wani bincike da aka gudanar a ƙasashen Botswana da Zimbabwe da kuma Zambia, masana sun fitar da bayanai kan yadda za a kauce wa karewar angulu a doron ƙasa. Baya ga amfaninsu ga muhalli, angulu na taimakawa wajen samar da kuɗi a ɓangaren yawon buɗe ido, kuma a duk shekara yankin kudancin Afirka na samar da dala miliyan 30 a fannin yawon buɗe ido.
Nabeela Mukhtar Uba kenan da fasarar rahoton Richard Kagoe.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, kar a manta dai za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a hali yanzu, za a ga babban labarin yake kan shafinmu na kai tsaye shine za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin makonni, wato inji Emmanuel Macron. Akwai labarin da ke cewa meye Nasiru El Rufai ke nema a siyasance, to ma an samu wannan tambayan a wannan shafi namu. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Nabeela Mukhtar Uba ta shirya, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu na lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.